30 daga cikin mutane 40 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su yayin da suke sallar tahajjud a wani masallaci a jihar Katsina. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce an kuɓutar da masallatan ne bayan jami'an tsaro da 'yan bindiga da mutanen garin sun bi sahun 'yan bindigar bayan samun labarin garkuwa da su a unguwar Kwata da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda SP Gambo Isa ya ce sun tafi da mutum 40 ne, amma Allah cikin ikonsa lokacin da muka samu labari ba tare da ɓata lokaci ba jami'an tsaro suka bi sahun maharan kuma an yi nasarar ceto mutane 30 a lokacin. Sai dai ya ce akwai mutum 10 da ba a san inda suke ba, amma babu tabbacin suna hannun 'yan bindigar. Yayin da muka je tantancewa inda muka samu cewar mutane 10 ne a yanzu ba a san inda suke ba, kuma muna ci gaba da bincike, a cewar SP Gambo. Na subscribe domin samun labari da ɗumɗuminsu.